A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 26 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tambayar mu na farko, mai tambaya yana tambaya ne a kayan hukuncin wanda ya zo yin alwala, hukuncin mai azumi da ya sha ruwa da gangan.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Hukuncin mutumin da ya sha ruwa da gangan ko ya ci abinci da gangan, ya karya azuminsa ta hanyar ci ko sha da gangan, hukuncinsa mai laifi ne, mai saɓo ne, ya yi fasikanci, ya aikata laifin da babu wani bayani a shari'ar musulunci da in ya yi wani abu zai iya kankare masa wannan laifin da ya yi. Gwamma mutumin da ya afkawa matarsa a ranar watan Ramalana cikin yini, shi kaga ya tabbata a hadisi cewa in ya yi azumi 60 ko ya yanta wuyaya ko ya ciyar da miskinai 60, gwargwadon da yadda matakan shari'an aka faɗa masa, in ya yi wannan abin ya kankare masa laifin su da ya baya. Domin ma'anar kafara shine abin da in ka aikata wani laifi aka ce maka in kai kaza to shikenan ya kankare maka laifin naka. To amma cewa idan mutum ya ci ko ya sha da gangan, babu nasi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in banda abin da Imam Muslim, Imam Malik ke so in ce ya rawaita a cikin Muwatta da lafazin cewa aftara rajulun fi Ramadana, wani ya buɗe bakinsa. Amma wanda ya san yadda ake tattara zantukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hanyar wancan hadisin da ya zo na kissar mutumin da ya zo wa manzon Allah yake cewa ya halaka, ya afka wa matarsa da rana a watan Ramadana, wannan hanyar da ita ne ta rawaito wannan labarin cewa wanda ya buɗe baki a watan Ramalana, sai aka fahimci abin da ake nufi da buɗe baki a nan gurin ba wai ci ko sha ba, ana nufin cewa karya azumi ta hanyar saduwa da iyali. Ɗazu na ce buɗe baki, na fassara abin ne daga tsagwaron larabci, amma abin da ake nufi shine karya azumi. Saboda haka da malamai suka ce wannan hadisin abu guda ne, amma babu wani hadisi na musamman da ya zo akan wanda ya karya azuminsa ta hanyar shan ruwa ko cin
abinci da gangan.
Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kasan hadisin Samura ibn Jundub cikin Bukhari, wanda manzon Allah ya ba da labarin abubuwan da ya gani na wuta a cikin mafarki. Kasan wasu ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai da je Isra'i da Miraji ya shiga wuta. Manzon Allah bai shiga wuta ba sallallahu alaihi wasallam. A duk abubuwan da manzon Allah ya ke ba da labari na abin da ya gani a mafarki ne, kamar da shi hadisin Samura ibn Jundub, an ba wa manzon Allah, an gwada wa manzon Allah a mafarki. Shi kuwa manzon Allah duk abin da ya gani a mafarki gaskiya ne sallallahu alaihi wasallama.
su gaskiya
To cikin abubuwan da ya gani da aka gwada masa wuta, akwai wasu waɗanda aka rataye su ta kafafuwansu, sannan kawunansu na kallon a ƙasa, sannan akwai wasu garwashi da ake musu azaba, bakinsu na fitar da irin wata ɗiwa, wato suna cikin wani yanayi wanda yake mummuna. Shine ya tambayi mala'ika Jibrilu a mafarkin cewa waɗannan kuma su wane ne? Sai aka ce musu waɗannan su ne waɗanda suke shan ruwa da gangan a watan Ramadana. Kaga waɗannan ma'ana ba su da abin da za su yi Ko dai Allah ya gafarta musu in sun tuba, ko kuma su gamu da wannan azabar. Sakamakon sabanin a ce misali in akwai kafara, in sun yi kafara shikenan. So wannan cewa da malamai suke yi ba za a yi kafara ba in an sha ruwa ko an ci abinci da gangan a watan Ramadana, ana nufin cewa girman zunubin ya kai ko ka yi kafarar ba za a ɗauke maka ba, sai dai kawai girman istighfari ne kadai da shi Allah subhanahu wata'ala in ya karɓa. Tunda istighfari in ka nemi gafara baka da tabbacin cewa an karɓa. In Allah ya karɓa shi ya gafarta maka ta hanyar wannan abu. Saboda haka dukkan mutumin da ya sha ruwa ko ya ci abinci da gangan a watan Ramadana, hukuncinsa shine yana cikin garari wanda ba wanda ya san makomarsa sai Allah subhanahu wata'ala. Sai ya yi ta istighfarin in ya tuba, ya yi ta ayyukan alheri musamman na azumuka da wasu abubuwan da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya yi farin ciki da shi, Allah ya gafarta masa. Mai yiwa ta haka ne kaɗai yake da damar da zai tsira. Wallahu ta'ala a'lamu.
Kenan ko da tubun ma ya kamata cika sharaɗinta. Ba zai koma zuwa ga aikata
wannan laifin ba, kuma da ya dage.
Gaskiya ne.
Na'am.
Malam mai tambaya na gaba tambaya yake akan ya ce menene matsayin waƙafi?
Menene matsayin waƙafi?
Waƙafi, ya ake waƙafi, sa'annan ko me bambancinsa da wasici?
Wasiya?
Na'am.
Malam Usmanu.
Na'am.
Wannan abu na waƙafi, alhamdulillah da wannan bawan Allah ya wannan tambayar.
Na'am.
Yana daga cikin abubuwan da ba mu da wayewar kansa da yawa a cikin al'ummar mu, duk da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana san Allah da san manzon Allah da ƙaunar musulunci.
Na'am, na'am.
Wato bari mu kalli abin a taƙaice don ba zai yi a ce mu yi magana akan waƙafi ba.
Na'am.
Sai dai kawai ka amsa tambayar da take da alaƙa da abin da aka tambaye ka.
Na'am, na'am.
Wato waƙafi shine abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idza mata Ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin.
Na'am, na'am.
Idan dan adam ya mutu to duk ayyukansa da abin da ake rubuta masa yana tsayawa sai dai abubuwa guda uku.
Na'am.
Ta ɓangaren alheri fa kenan.
Na'am.
Daga cikin manzon Allah sallama ya faɗa cewa akwai alwaladu salihu yad'u lahu. Idan Allah ya baka yaro na gari wanda yake maka addu'a, to waɗannan addu'o'in naka nasa za su ringa amfanar ka ko da kana cikin kabarinka. Kamar yadda Imam Bukhari cikin littafin Al-Adab al-Mufrad ya rawaita hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar gobe kiyama za a iya gwada ma wani uba wani himmin lada a ce gashi wannan duk ladanka ne. Sai ce a'a, shi ya san me yayi a duniya, ya san bai yi irin abin da ya cancanci wannan ladan ba. Sai a ce ai yaronka bayan ka shine ya tara maka wannan ladan ta hanyar yi masa addu'a. Ko da ce a nan gurin dole in sake tsayawa in wani zance da bai da alaƙar tambayar. Na san ana ta yin zancen cewa wai yanzu idan kana ka mutu, duk wanda ya maka wani aikin alheri ko ya gina maka rijiya ko ya gina maka masallaci ko ya yi maka sadaka, in dai ba ɗanka na cikin cikinka ba ne ba wanda ka haifa, wannan abin ba zai same Wannan zancen mu gane cewa ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kai tsaye ba.
ba za ka samu ladarsa ba.
Wato fahimta ce ta Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, da kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara musu yadda. Amma kusan mafiya yawan malaman musulunci da ma wasu daga cikin sahabban manzon Allah ba sa kan wannan fahimtar. Duk wanda ya yi wani aikin alheri ya ce wannan aikin alherin ya je zuwa ga wane, wannan abun zai same shi. Kamar yadda duk wanda ya addu'a ma wani, ko da bai da alaƙar dangantaka da shi, wannan addu'ar za ta amfani wannan mamacin. Ba shi yasa tun daga binne shi ba, mu da muka kai shi ko mu da za a kai, wanda suka kawo mu, ana neman ce su mana addu'a. In za ka shiga makabarta ka ce assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Manzon Allah yakan je addu'a waɗanda suke makabarta. Nana Aisha ma tana zuwa, sahabbai ma suna zuwa. A Malam Usmanu, don Allah kada mu ringa tsoke abin da yake Da faɗi.
da faɗi.
Ya zamto cewa mu rufe ƙofofin Alheri wa mutane. Saboda haka a tawa fahimtar, gwargwadon abin da na karanta, ba na ganin goyon bayan wancan zance.
Na'am, na'am. Magana.
Abin da ya fi ƙarfi shine a ganina, wallahu ta'ala a'lamu, shine duk wanda ya aikin alheri ma wani, to wannan abin zai isa zuwa gare shi.
Alam. Na'am. Ma wani.
Yawa, au abin ɗaya kenan. Kamar in dai ka ce addu'a tana isa, domin addu'a aiki ne. Saboda haka ba abin da zai hana dan na gina masa rijiya ya same shi, ba abin da zai hana dan na gina masa masallaci in ce Allah ya kai ladan zuwa ga wani, ni ma za a bani ladan zumunci, za a bani ladan gina masallaci, kuma shi ma a bashi. Me yasa za mu dinga tsoke abin da yake wato mai faɗi?
Na'am.
Muna magana akan waƙafi.
Waƙafi.
Muka ce manzon Allah ce idan ɗan adam ya rasu komai nasa na tsayawa cik, in banda addu'ar da yaransa na gari zai masa.
Ya masa.
A nan gurin dole in tsaya in ce wa mutane, kun ga kamar da Imam Ahmad ya faɗa, idan kana so ka gano cewa kai na gari ne, to ka ringa wato a yin lissafin irin kulawar da kake yi wa mahaifanka bayanka. Idan tun da sun riga sun tafi, kawai abin da ya rage shine abin da suka bar mana, mu yi sharholiyar mu, mu ci mu gada, mu ci gaba da hidimar mu, baka damuwa da iyayenka bayan rasuwarsu, to alamar cewa kai baka cikin alwaladu salih, nagartarka akwai gyara a cikinta.
Na'am. Akwai tuhuma.
Na biyu, au ilmun yuntafa'u bihi, ko ya bar wani abu na ilimi wanda za a ringa amfana da shi. Kamar yanzu na tabbata wannan abin da muke yi, wata rana bayan ba ma nan za a juyo da shi a jama'a su gani, musamman a wannan zamani da Allah ya kawo a wasu kafafe masu iya taskace kusan duk wani abin da kowa ya yi da hoto da murya.
Haka. A ta amfana da shi. Gaskiya ne. Sosai.
Za mu so Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muke yi ɗin nan bayan ba ma nan ya zamto cewa idan jama'a suka gane suka amfana, sai kuma a rubuta mana lada.
Ladas gaskiya.
Hakan nan wanda ya gina makaranta, kaga shi ma ya ba da gudunmawa kan harkar ilimi.
Haka ne, haka ne.
Wanda ya sayi wani abun littafin ilimi ya ajiye, in a karanta zai amfana. Sai au sadaqatin jariya, ko kuma sadaka mai gudana.
Na'am. Na'am.
Dukansu ɗin nan malam, musamman au ilmun yuntafa'u bihi da sadaqatun jariya, shi ma nau'i ne na me, na sadaqatul jariya.
Na'am.
Illa iyaka a sadaqatul jariya, illa iyaka kadai wato an ware shi ne saboda muhimmancinsa. In aka ce sadaka mai gudana, wanda wannan sadaka mai gudanar ita ake cewa waƙafi.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne wanda zaka wato fitar da shi daga mallakarka, ka miƙa wannan mallakar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Ya zamto cewa asalin abin zai zauna ba mai shi, sai dai kawai mai kulawa da shi.
Na'am. Na'am, na'am.
Amma rassan abin su ta amfanar da al'umma. Yanzu misali kamar ka gina makaranta, ka sanya ta a matsayin waƙafi, 'ya'yanka ba za su gada ba, amma babu laifi a sanya masu kula da wannan waƙafin.
Gada ba. Na'am, na'am.
A wanda za su ci gajiyar wannan waƙafin shine su ne al'umma.
Na'am.
Hakan nan rijiya, hakan nan harkar abin da ya shafi lafiya.
Na'am.
Wannan mutane ba su cika damuwa da shi a matsayin shi ma abu ne wanda ke jawo wa mutane tarin lada ba.
Da shi ba.
Har ma ga mutumin da yake da wayo wajen investments, hatta investment lada, sai ka dubi abin da ba a kulawa da shi, kuma al'umma suna da buƙata zuwa gare shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai, sosai.
Mai yiwa yadda za su ribaci abin su amfana da abin, sai ma ya tara maka lada sama da ladan da wani abin da yake da tarin falala a zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tara maka ba.
Gaskiya.
Don yanzu misali in ka je ka samu cikin marasa lafiya kai wata sadaka jariya kan harkar lafiya, zai fi amfana da su sama da ka gina musu masallaci a lokacin.
Haka ne.
So ya kamata mu samu wannan wato wayewar.
Na'am.
Wato zance akan waƙafi dogon zance ne, amma abu ɗaya kaɗai zan karanta maka, Malam Usmanu.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo a garin Madina a matsayin mai hijira sallallahu alaihi wasallama, ya tarar da mutanen da suka biyo shi sun tarar da yanayin ruwan garin Madina baya musu daɗi, saboda maka ruwan na daɗi, amma kuma ruwan Madina da sartsi.
Sallallahu alaihi wasallam. Madina. Na'am. Na'am.
Ga wato rijiya ɗaya kaɗai aka taras mai irin wannan daɗin da za su iya sha su ji sun sha ruwan daɗi.
Daɗin. Na'am.
Shi kuma ta wani mutum ne, ta wani Bayahudi ne, wanda shi sai dai kaɗai kawai in aka ja maka guga ɗaya ka biya.
Na'am.
To mutane kaga suna fama da ga layi, ga kuma cewa sai ka kashe wani kuɗi gabanin ka sha ruwan. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai sayi wannan rijiyar ya bar ta wa Allah, Allah ya gina masa irin ta a aljanna, ko kuma Allah ya bashi gidan aljanna.
Allahu akbar.
Sai Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu ya saya wa mutanen garin Madina wannan rijiya, rijiyar da ake cewa Bi'ir Ruma.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan sai ta zamto cewa wato wakafin farko da aka fara yi a musulunci.
Na'am. A musulunci.
Sai zamto cewa rijiyar shi Sayyidina Usman ya saya ne amma wa mutane, ya saya ne dan al'umma, ba mallakarsa bace ba.
Na'am.
To fatan daga nan sai fa zancen wakafi a cikin sahabban manzon Allah sallama ya ƙara wato abuna bunƙasa.
Ya ci gaba. Bunƙasa.
Jabir dan Abdullahi yake cewa babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallama da ya bar duniya face sai da ya ajiye wani abu na gurbin wakafinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Waƙafi.
Wa wannan shine wayes mutum, kamar yadda manzon Allah sallama a cikin wani hadisi yake cewa, wai in tambaye ku kan waye daga cikin ku wanda dukiyar magadansa tafi zamtowa abin so da ƙauna a gurinsa sama da dukiyarsa mallakarsa?
Gaskiya ne. Tabbas.
Sai suka ce, ya Rasulullahi, ai kowa daga cikin wannan ya fi son dukiyarsa akan dukiyar magadansa.
Ƙwarai.
Sai manzo Allah ke cewa, ai dukiyar kaya ita ce wacce a ma abna kaddamta, wanda ka gabatar da ita, ka yi aiki don Allah da ita, ka yi investing a kanka, investment a kanka tun a nan duniya, wacce ka yi wani abu na sadaka, ita ce taka.
Makan. Na'am.
Amma dukiyar magadanka kuwa ita ce wacce kake tattalinta, ba ka so ka kashe, ba ka so ka rabu da ita.
Magada.
Kwatsam sai mutuwa ta zo maka kuma su za su gaje, ba kuma dole ba ne ba in sun gaje din su maka dan gadin dukiya.
Ka zama ɗan gadi kawai.
Kaga wannan dabara kenan.
Astaghfirullah.
To Malam Usman, kuma a taƙaice shi wannan tsarin wakafi, wato da za a ce ana yin sa, za ka ga saboda mahimmancin sa ƙasashen musulmi, duk da ba wai musulunci suke yi ba 100%, amma akwai hukumomi da ake da shi na kula da wakafi.
Waƙafin, na'am.
Wasu ma ministries ne na kula da wakafi, saboda al'ummar suna da wayewar kan yin wakafi.
Na'am, na'am.
Mutane ba su sani ba, yanzu mafiya yawan gidajen da suke kewaye da hotels da suke kewaye da masallatan nan na Makka da Madina, galibin su wakafi ne.
Na'am.
Ko ka san cewa wato irin wakafin da Sayyidina Uthman bin Affan yayi, akwai yanzu wani katafaren hotel a garin Madina.
Na'am.
Asali an yi tare nan wannan abun ne tun daga zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu har zuwa yau.
Har yanzu. Inna lillahi.
Kuma wannan sunansa Waqfu Uthman bin Affan, sunan hotel ne katafare gafata Malam Usman.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka hanya ce da ke ƙarfafan tattalin arzikin musulmai. Kuma investment a hanyar wakafi ya fi investing akan wasiya.
Allahu akbar. Kuma gaskiya ne.
Wasiya shine fa in ka zo mutuwa wani abu na dukiyarka ko kafin ka mutu ka rubuta cewa abu kaza a ba ma wani ko a ba masu wani ko a ba masu wani.
Ba mu wani kaza. Sosai.
Kaga akwai nau'i zai iya yiwuwa ya zamto mallakawa wannan individual. In ka mallaka masa kuma shi zai iya sayarwa ko zai iya amfani da shi, zai iya ma bayarwa.
Kaɗan su da amfani. Ƙwarai.
In kuma ka ce ka mallaka wa Allah, ko da cewa ka yi bayanka, to wani abun ya koma wakafi, sai dai kawai a sanya shi a hannun wanda yake amintacce.
Sosai. Na'am.
Wannan zance akan wakafi ya kamata a ce mu dawo da shi da ƙarfi don wayar da kan al'umma da gwada mahimmancin wannan abun.
Na'am, na'am. Al'umma gaskiya akwai buƙata.
Kowa ya ɗan yi abin da za yi, ko da kuwa a ce ka sayi abunan ƙur'ani ne ka je ka ajiye a masallaci a matsayin wakafinka, ai ba zai gagare ka ba.
Ne. Na'am.
Yawwa, ba wai sai mutum ya gina babban abu ba, kowa ya yi gwargwadon abin da zai iya. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Sai mai tambaya ta ga malam. Na tambaya malam, menene hukuncin yin bacci rubda ciki?
Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a barci a da ciki Wato barci ne ko kwanciya ne irin ta waɗanda Allah ya yi fushi da su, su ne Yahudu.
Na'am, na'am.
Wannan hadisin an yi tababa tsakanin malaman hadisi akan ingancinsa da rashin ingancinsa. Wasu suna inganta shi, wasu ba sa inganta shi, amma dai Malam Albani yana inganta shi a matsayin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce.
Na'am.
So bai halatta musulmi ya yi barci a rubda ciki ba sai in akwai larura. To zai yiwu wani irin rashin lafiya ya sa ka ya zamto dole a haka za ka kwanta, amma ba haka ba, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake barci yana kwantawa ne akan tsaginsa na dama sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am. Sai tambayar mu daga malam, wannan yana tambaya ne a kayan magani da ake sha wanda zai ƙara kuzari wa namiji wajen mu'amalarsa da iyalin.
To wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da akwai zancen a cikin littattafan musulunci da jimawa.
Na'am, na'am. Na'am.
Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ishara zuwa ga wannan matsalar.
Na'am.
Ba zan iya tunawa ƙarƙashin wani hadisi ba ne ba, amma ana taɓa karantawa da ke magana akai.
Na'am.
Abin da nake so in faɗa, malamai bayan tattara waɗannan zantuka, abin da suka ce shine wato shan wani abun da zai ƙara maka kuzari wajen alaƙar ka da iyalinka in akwai larura ta rashin lafiya ko kuma larura ta girma saboda shekaru sun ja, la'alla kuma ka auri wacce take tana ƙasa da kai a shekaru, kada ya zamto cewa ka cutar da ita, sai ka sha daidai ruwa daidai gari, daidai buƙata.
Na'am. Na'am, na'am. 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 Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Kada ka zamto wato kullum kana cikinsa, don kada ya haifar maka da illa ko cuta.
Na'am, na'am. Illa. Na'am.
Amma suna magana akan wanda lafiyarsa ƙalau, yana da lafiya irin ta 'yan shekarunsa, kawai dai tsabar so ya ji daɗi da yawa ne, shi sai ya ce bari ya yi amfani da irin waɗannan maganunuwa.
Haka ne. Yes, ƙara kuzari.
To shi kam kamar yadda ake ba da shawara cewa rashin amfaninsa shine da shi shine abin da ya fi, saboda akwai abubuwan da za su iya zuwa su dawo masa ko da nan gaba idan jikinsa mai yiwuwa ya saba da hakan, lokacin da ya tsufa shi kuma sai abin ya zamto masa ya zama cuta, ko kuma ya zamto cewa ya cire kansa daga yanayi irin na ɗabi'a ya mai da kansa a matsayin ba zai iya rayuwa ba sai
Ya fi dacewa. Ya samu cuta. Yadda abin.
da magani, wanda kuma ka san wannan abun akwai zancen da likitoci suke mana cewa ko magani kada ka sha shi sai in akwai buƙata, dan in jiki ya riga ya saba da shi kuma ran da cuta ta zo maganin ba zai iya yin amfani ba, ko kuma ya haifar maka da wani abu na side effects.
Ya saba in yarda to shi kenan. Amfani ba. Na'am.
Sannan Malam Usmani, duk da waɗannan magana ma in ma ya halatta in ma bai halatta ba, akwai abin ciwo fa inda wato ake koma a koma ake nema a koma kamar wasu al'ummar ban su layi.
Na'am.
Duk inda ka samu maza suna hira su tsakanin abokai ne magana kenan.
Maganan kenan.
Su ko mata dama wato ai in ma kina so yanzu ki kuɗi a cikin su, ki ƙirƙiro wani abun da yake na shiririta, kawai ki ce abu kaza yana ƙara power, yana ƙara inganci, yana ƙara kaza, yana ƙara kaza, sai ga an yi tururuwa ana ta baki kuɗi, kina karɓan kuɗin mutane wai da sunan kina ba su, wanda kuma ba a kallon consequences.
Na'am.
Ni abin da nake cewa, wallahu ta'ala a'lamu, a ɗan ƙaramin fahimta ta wani almajiri shine duk abin da yake da lafiya akan lafiyar jiki ya kamata mutum kada ya nesa da tambayar likita akan dacewar abun ko rashin dacewar abun, don jikinka amana ce gare ka.
Na'am.
Saboda haka kada ka cuta iya abin da zai cutar da shi, ka lahanta kanka, ka wato abunan lalata kanka zan ce, ko in ce ka wulaƙanta kanka, ka sa shi jikinka ya zamto cewa yana cutuwa. Ga hadisin nan manzon Allah yake cewa man tatabbaba wa lam yu'rafu anhu at-tibb fa huwa damin.
Hello.
Dukkan mutumin da ya kutsa kansa cikin harkan lafiya alhali shi ba masani ne akan harkar lafiyar ba, fa huwa damin. Duk abin da ya je ya dawo sakamakon abin da ya faɗa ko ya aikata shine zai taking consequence, ma'ana shi zai ɗauki biya wannan abun.
Shi zai biya.
Kaga wannan zance ne mai girma a Malam Usman daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya, gaskiya.
Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur.
In kuntum la ta'lamun.
Ku tambayi waɗanda suke masana, fas'al bihi khabira. Kullum muna ƙara maimaitawa, amma Yanzu kan 'yan maganin gargajiya da masu ƙaryar Islamic medicine, na tsammanin duk wanda yake bibiyan wannan shirin namu ya san ra'ayina akan su, cewa mafiya yawan su maƙaryata ne, mafiya yawan su macuta ne, mafiya yawan su mayaudara ne.
Yabba, ai tallan sa yanzu. Medicine. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Za ka iya fara gane haka tun daga sunayen kamfanonin nasu. Na taɓa jayayya da wani in ce musu ya faɗa min wani sunan da daidai ne ma a Larabci.
Yawwa.
Ba sunan kamfanin ba haka ake faɗa furtawa a Larabci ba, ko tsara jumlar ba haka ba ne. Wato ina kuma mutumin da sunan sa ma bai iya faɗin daidai ba, balle ya faɗa maka abin da yake daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba likita ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu zantuka na likitanci, amma kuma manzon Allah sallama shi ba likita ba ne ba. Balle yanda zaka mai da gaba ɗaya harkar musulunci ya koma irin wannan abu, ko kuma duk mutumin da ba shi da sana'a, in ya ga yana da ɗan wani rabo a karatun Larabci, shi kenan shi ma sai zama wannan shehin, saboda jama'a ba a da lafiya, kowa na neman lafiya, duk wanda ya zo ce ka zo zan baka magani, ko ya kuzuzuta wannan maganin nasa, sai ga jama'a sun yi.
An raja a jiki.
So yana akwai laifin hukuma gaskiya a ciki. Laifinta shine ba sa tsayawa al'umma a kan wato wasu maɓarnatan da za su iya cutar da su.
Ƙwarai.
Irin hukumomin da ake da su irin su NAFDAC, ko dai ma'aikatan sun yi karanci ko kuma dai ba sa yin abin da ya kamata, amma akwai barna da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya je cuci mutane da sunan musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya kama shi da laifi guda biyu: laifin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, na biyu kuma laifin wato cutar da ɗan uwansa a musulmi.
Musulmi.
Ya kamata duk abin da yake magani ne, ban ce magani sai maganin bature ba, ban ce sai maganin asibiti ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am, akan iya samun wani abu na gargajiya ya yi magani, amma ni abin da nake ja a kai shine ka ebo wannan shiriritanka ka ce wannan abin na annabi ne, wannan abin na musulunci ne, wanda kuma yana daga cikin guraren da aka samu hadisan ƙarya, akwai jingina wasu maganunuwa da cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne faɗa.
Tabbas. Shi ya faɗa.
In ka duba kusan duk abin da aka ce manzon Allah ya faɗa first aid ne. Na san lokaci ba zai iya ba mu yi dogon magana akan wannan zancen ba.
Gaskiya ne.
Ina da ce magana ne da ke da alaƙa da lafiyar mutane, zance ne da muka yi akan abin da ya shafi abunan amfani da wasu maganunuwa a matsayin wanda su ƙara maka nishaɗi wajen alaƙa da iyali. Muka fassala maganar, muka ce kuma ga abin da ake gani shi ne ya biyo shar wannan zancen.
Wannan kalma gaskiya ne.
Amma dai na ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ya zo ya bayanin magani ne, kamar da wasu suka mai da gaba ɗayan addinin harkar magani ne, ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai nemi likitoci su masa bayanin abin da ke damunsa lokacin da ya gamu da cutar ajali ba, sallallahu alaihi wasallama.
Magani ne ƙwarai. Gaskiya ne.
Kuma cewa yi ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu.
Tabbas. Da.
Ku nemi magani ya ku bayan Allah, Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta.
Na'am.
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ma'anar wannan, duk wanda ya tashi ya nema ya bincika ya gwada, shi ne zai zamto ya san abu kaza na magani kaza, musulmi ne ko ba musulmi ba.
Ya san. Tabbas. Gaskiya ne.
Kamar yadda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaurato zuwa garin Madina sallallahu alaihi wasallama, ai ya tarar da Banu Amr bin Hazm suna ba da wato magani mai suna Ruqyatun Namla.
Ƙwarai.
Manzon Allah sallama ya kira wasu suka masa bayanin abin da suke haɗawa, ya ce wa musulmai da wanda ba musulmi ba su ci gaba da karɓar magani a gurinsu a garin Madina.
Su je su ci gaba da shi.
Hadisi nan cikin Sahih Muslim. Saboda haka shi magani kawai wanda ya bincika ya gano shine mai maganin, wanda kuma ya saka ci yayi wasa shikenan bai san maganin ba.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ba dole ya zamto cewa yana da alaka da addini ko kuma wallahu ta'ala a'lam.
Gaskiya ne.
Na ga ana daga mana.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahma, ni Usman Ibrahim Gokadu nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.